Kar ka yi inkari. Domin me? Domin kana ga cewa ba ka ra'ayi da me shi. Ko da ma ba ka ra'ayi da me shi, akwai me? Yana da aya, yana da hadisi ko? Dan wanka musulmi ne, ka yi hankuri da shi. Ai mun gane ko? Na yi magana nan na ce, akwai wasu malumma Najeriya, hatta Albanin da aka kashe shi, ba ku jin zatutuka Albani game da Ahlul Bait? Kuna ji ko ba ku ji? Albani da wasu malumma daban-daban cikin ƙasar Najeriya. Sai na buga misali zuwa Ghana. Allah jikan Sheikh Jamalu Baba. Ya yi batun Ahlul Baiti, ya yi saboda mai gaskiya ne, yana cikin Alkur'ani da hadis ko? Muka bar wurin, muka samu dan uwanmu, dan tarika ne, ilimi, shi ma haka yake batun me? Ahlul Bait, fadalan Ahlul Bait yana fadiwa. Ya zama dole ya faɗi saboda me? Saboda wannan abin nan ya tabbata gaskiya ne, haka shani yake. In muka bar wurin, muka kuma samu wani ɓangare. Kwanakin baya dan uwanmu Malam Anas na Kumasi ya zo ya yi maganganu, ya nuna fadalan Imamu Ali barkate. In yan wasu sunnawa sun yadda ko ba su yadda ba, shi dai abin da yake akwai na gaskiya, ya kamata malami ka yi me? Ka faɗi. In akwai hadisi, shi yasa na ce zama nan ga, idan akwai hadisin manzon Allah ya ce a aje gemu, a bar gemu, a yi kaza, a yi kaza, sai wasu muka san su, su ne suke kula da wannan gemin. Ma'anan shi ne wayanda suka saura da ba san su da wannan suna ba, su ba su kula da gemi. Zama nan ga gemu, ina kula da gemu saboda akwai hadisin manzo Allah kula da gemu. Akwai waɗanda suke champion sha'anin nan da kyau, su ne wa? Ahlus sunna. Saboda haushi, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. An ka zagi wani da gemun shi, ka zagi annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam, in dai ke mai imani ne. Saboda akwai hadisin mai gemu. An ka zagi wanda ya riki wani zikiri yana yi, akwai hadisin zikiri ko babu? Akwai. Yasa shi ma yake yi. Sai na ce mu ma mun riki hadisin me kuka Ashura kan Imam Hussein. Kar ka bar wannan ya zama muna kiyayya tsakaninmu da kai, saboda an kana so ko baka so, kukan manzon Allah ya yi. Akwai hadisai wurin farikai, wurin sunna, wurin shi'awa da sunnawa. Aka kawo wasu maluma daban-daban wanda yake gane ba su da yawa, amma wanda ya yi ya kamata mu ambata, ya yi ƙoƙari. Saboda in ka fara karanta fadalan Ahlul Bait, sai a yi ta ganka ke menene? Yanzu ke dan shi'a ne. Ba batun shi'anci ba ne, gaskiyan ne mai shi ke fadiwa. Ina Malam Hussein, mu yi adalci. Yau dan uwan da muke da shi cikin wannan unguwa, dan uwanmu dan tarika, malam hadisan Ahlul Bait, hadisin kisa zalla ya zo da shi. Ya sunan malamin? Shehu Mas. Mun ji hutuban shi, hadisan Ahlul Bait zalla ya zo da shi. Tanka abin da mu muke faɗi wan ba karya ba ne, yana nan. Amma malumma ba son suna maganan shi ne, domin da kai wa maganan shi an ce maka ke menene? Ke dan shi'a ne. Alhali annabin nan ba na mu duka ne. Kaka ce in ka faɗi wani abu ya ba wani mas, yasa ba za ka faɗi ba. Idilu, ku yi ma kanku adalci, ku yi ma manzonku adalci, ku yi ma iyalan manzonku adalci. Babu Wani makhluki kamar annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma babu duniya duka babu wanda dan shi yake dan annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Danka bai yiwa ya yi daidai da dan annan Muhammad. Abubakar sahabin manzon Allah ne, dan shi ne wa Aisha, jinin shi kenan. Manzon Allah kuma shine manzo, jinin shi ne wa Nana Zahara. Mun compare Nana Aisha da Nana Zahara, ko da yake matan manzon Allah ne, ba mu compare su. Nana Zahara ta fi Nana Aisha. Nana Zahara ta fi uwartan da ma ta haife ta, saboda uwartan nan ita jinin wani daban ne. Wannan mutumin da jinin shi ne Nana Khadija nan, bai shi ba compare shi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Za mutum ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka ne. If you can't beat them, join them. Gaskiyan kenan. In ba ka yi ka ce, "Oh, akwai abubuwa da yawan da mu ma muke, waɗanda su ma abin da suke yi ke ga. Tafaddal mashkur." Amma kana ƙoƙari ka ce bai faru ba. Malam, kiyama ina za ka saya? Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Yasa mu yi hankali, mu yi hankali. Kar ka bar wani ya rude ka ko jama'a su rude ka. Wani ya zo ya tambaye ka, tsakaninka da Allah faɗi mai gaskiya. Har ni ina da yakini maganganun da wasu suke fita su yi saboda Ahlul Bait, ko su ba Shi'awa ba ne, ina da yakini wannan man da suka yi duniyan nan, Ubangijin Allah ya saka musu. Saboda wasu na son su ɓoye abin nan, she ke kai ya kai mai kai bold ka fita ka faɗi, Allah zai saka maka duniya, ya saka maka lahira.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jama'a, mu gyara zama don mu ji sauran karatun ganda ya faru tsakanin Imamu Rida, Imamu Aliyu bin Musa Rida alaihi salam. Me yake cewa? Wai an ruwaito hadisi, wanga hadisin namu ne, in ka neme shi cikin littattafan sunna ba ka gani. A ba ka gani cikin littattafan mu, za ka me? Za ka gani. Ya samu saurare da kyau, mu ji da kyau, kuma mu iya fadiwa. Wai an Sa'id bin Musayyab, an ruwaito hadisin ne daga Sa'id bin Musayyab. Me yake cewa? Wai kala, ya ce, lamma kutila al-Husayn, a yayin da aka kashe Imam al-Husayn, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa warada Aliyun salawatullahi alaihima wannan hadisin da yake an ruwaito shi, gashi nan, wai
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
الثاني أعلى.
Hadisin na da ban tausayi, hadisin na karya zuciya, hadisin na tada hankali kan Imam Hussein, in ji Imam Rida. Wai me? Wai anin Rayyan bin Musayyab, la, anin Rayyan bin Shabib, an Rida alaihi salam fi hadithin annahu qala lahu. Arwaito wanga hadisi daga Rayyan dan Shabib, Ina ya samo wannan hadisi? Ya samo sa ne daga Imamun Rida alayhi salam. Imamun Rida na ce ma Shabib, yabna Shabib, in kunta baqiyan li shay fabki lil Husayn bin Ali. Wai ya kai dan Shabib, idan wani abin duniya ya dame ka, kana son ka yi kuka, kar ka yi kuka saboda wani abin duniya. Ma'anan shi ka iya kai kowane kuka, amma ka tuna da abin da ya sami Hussein alaihi salam, in ji Imamun Rida, in kunta bakiyan lishai, idan kana kan kuka kan wasu abubuwa, ko za kana fil kai kuka, kukan da akwai amfani, kukan da akwai lada ciki, kukan da akwai kankaran zunubi, fabaqi lil Husayn, kai kuka saboda Imam Hussein alaihi salam. Ya ibn Shabib, in kunta bakiyan li shay فابكي للحسين. يا ابن الشبيب، إن كنت باكيا لشيء فابكي للحسين بن علي، فإنه ذبح كما يذبح الكبش. سبحان الله. Wai ya kai dan Musayyab, ya kai dan Shabib, idan za ka yi kuka saboda wani abu, to kaka bar kanka baya, ka yi ma Imam Hussein kuka, domin Imam Hussein an yi min yankan rago ne ba tausayi. An yi min yankan rago Imam Hussein. Imam Rida yana ce ma wanga sahabi, ibn Shabib, in kunta bakiyan li shay fabki lil Husayn, fabki lil Husayn, فابكي للحسين، فإنه ذبح كما يذبح الكبش، وقتل معه من أهل بيته 18 رجلا. Aka kashe tare da Imam Hussein yan gidansa ɗaya ɗaya mazaje guda 18. Ma lahum shabihun, wai ba su da kamannu a kan doron kasa, su ne ainihin zurriyan manzon Allah da suka saura. ولقد بكت السماوات السبع والأرضون لقتله. Wai sammai bakwai da kasai sun yi kuka saboda kashin Imam Hussein. Sun yi kuka, duniya ya sake, hankali ya tashi, hankalin duniya ya tashi. Ba halittun mutane, mutane sun zo suna tsoro, suna ga za yi me, za a yi tashin kiyama kan abin da yake Yazidu ya bar an yi, la'anatullahi alaihi. In ji abin da tarihi ya nuna mana, ya ce, yabna Shabib, in kunta bakiyan fabki ala al-Husayn alaihi salam hatta tasiru dumu'aka ala khaddayka. Wa yabna Shabib, in kana son kai kuka, kuka mai amfani mai lada, kai kukan Imam Hussein har hawayenka ta sauko. Ghafara Allahu laka kulla dhanbin aznabtahu. Allah zai yafe maka zunubanka dukan da ka aikata su domin kukan da ka yi saboda Imam Hussein. Saghira saghiran kana aw kabira, qalilan kana aw kathira. Ya ci gaba, wai zunuban naka kankanin zunubi ne ko babba ne, zunuban masu yawa ne ko ba su da yawa. Ce yabna Shabib, In sarraka an talqa Allah azza wa jal wala dhanba alayka fazur al-Husayn. Wai in kana so ka hadu da Ubangijin Allah ba ka da zunubi, ka yi ƙoƙari ka ziyarci Imam al-Hussein, ka ziyarci Imam al-Hussein. An ba ka da kuɗin zuwa ziyara a gunsa, akwai addu'a na ziyara kowane lokaci, ka yi ta me, ka yi ta karantawa, domin wannan na baka kusanta zuwa ga Imam al-Hussein alayhi salam. Imamu Rida ya ci gaba da ce ma wannan sahabinsa, yabna Shabib, in sarraka an taskuna al-ghuraf al-mabniya fil janna ma an-nabiyyin wa alihi sallallahu alaihim, idan kana so ka yi rayuwa cikin dakuna masu kyau da aka gina su a cikin aljanna, to kaka yarda waɗanda suka kashe Imam Hussein nan ka yi abokata da su, ka ki su, ka yi nisa da su, saboda wayannan mutane la'anannu ne, Allah ya la'ance su. In kai kusa da su, to wayannan inda kake son ka yi kwan ran tashin kiyama tare da annabawa da manzannin, ba za ka samu wurin ba. Ya ci gaba da cewa, yabna Shabib, ay ya ibna Shabib, in sarraka an takuna mana fi darajat al'ula min aljinan, idan kana so ka kasance tare da mu Ahlul Bait a cikin darajojin nan da Allah ya ba su na aljanna, fahazan li huznina, kai bakin ciki da bakin cikinmu, kai bakin ciki da bakin cikin da ya samu Ahlul Bait, kai bakin ciki, bi mana kai bakin ciki da kashin Imam Ali, kasa an kashe shi ne ko lokaci yayi, kai bakin ciki. Imam Al-Hassan an poison shi ne ko lokaci ya kai, kai bakin ciki. Nana Fatima ai mata duka aka karye a wazunta, ta yi bari, cikin da take da shi ta yi bari, wannan ciki ya bata da wannan ciwo ta wuce lahira. Lokaci ya kai, kai bakin ciki. Wai fahazan li huznina, kai bakin ciki da bakin cikin da ya same mu, ka nuna damuwanka da abin da ya same mu, in ji Imam Rida alayhi salam. Wafrah li farahina, kai farin ciki da farin cikinmu, kai farin ciki da me? Da farin cikin Ahlul Bait alaihimus salam. Wa alaika bi wilayatina, duk da haka ka riƙa wilayanmu, ai ka riƙa mu, ka riƙa kowa koman bayanmu, kamar yadda Allah wahdahu la sharika lahu cikin bauta da neman taimako da dukan abin da mutum ke nema a gun Allah, shi menene? Wahdahu la sharika lahu. Ahlul Baiti kuma su kuma wahdahum ne la sharika lahum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ka yi musu biyayya, ka bi su. Bin sunan ba wai za ka nuna kana so annan Muhammad fa hasib ya kare, a'a, ka yi aiki da ta'alimatin da Ahlul Baiti suka aje, ka yi aiki, ka yi ibadati a cikin tsarin da suka aje na ibada. Yanda suka yi batun tauhidi, ka yi tafiya kan haka. Yanda suka yi batun sallah, ka yi tafiya kan haka. Yanda suka nuna batun azumi, hajji, zakka, khumsi, ka yi tafiya kan haka. Tunda manzo Allah ya ce mana, la tuqaddimuhum la tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum. Ka ku so ku gwada ma yan gidana wani abu, saboda su sun fi ku sani, sun fi ku me sani. La tuqaddimu alaihim fatuhliku. In kuna wani abu tare da Ahlul Bait, Ku bar so ku yi kaman we know, we know, and you don't know. They know more than you. Listen to them. Ke za ka yi ta ji ne kamar yadda manzo Allah kenan kake ji baka da abin faɗi. Wannan bayan manzo Allah, khalifofin manzo Allah ne, ka yi ta jin su baka da kuma me abin fadiwa. La tukaddimuhum, ka ku wuce gaba, ku yi ta kun sani, kun sani, kuna komai kun sani, kun hallaka. Wala tata'akharu anhum fatuhliku, ka ku kuma saura baya, ku bar su kuna su ku kuna nan ga suna kaman malata suna tafiya, ku kuna nan wai za ku hallaka. Su ne hujjojin Ubangijin Allah kan doron kasa. A bi su. Yasa Imamu Rida na cewa wa alaika bi wilayatina, ka riƙa wilayan Ahlul Bait. An ka je ka riƙa wilayan wani koma bayan Ahlul Bait, mas'ala ce, mas'ala babba kuma ba karamar mas'ala ba ce. Domin me? Falau anna rajulan ahabba hajaran, in ji Imamu Rida, wai mutum cikin rayuwansa na duniya in ya so dusi ma, in dusi ne abin da mutum ke so, ran tashin kiyama an tada shi da me? Da dusin. Ya so ya duba ko me dusin, wani amfani dusin zai yi masa. Abin da mutum ya so da wannan abin za a tada shi kiyama. To ku a Shi'awa, in za a tada ku kiyama, waɗanda kuke son su nan da su za a yi me? Za a tada ku. Kana son Imamu Malik ko? To wani ka same shi zauren shi yana bayanin Lahadari, kamar ya samu Imamu Malik ya lashe kafan shi, yana gan babban masani ne. To an tada kai me? Tunda Imam Malik kake so, an tada kai da wa? Da Imam Malik. An tada kai da Imam Malik. Amma ka gane, an tada kai da Imam Malik, Imam Malik ya nan bai da wani iko. Ahlul Baiti sun fi shi iko dan tashin kiyama. Ba ma kiyama ba, barzahu ma Ahlul Bait suna da iko wurin. Wallahi tallahi, su ne fiyayyun halittun Ubangijin Allah, suna da iko ko'ina. Amma duniyan jarabtan da Allah ya yi musu, suka yadda da jarabtan, wannan zai kara musu darajar a'la, darajojinsu zai yi gaba, ya yi gaba, ya yi gaba. Saboda me? Sun yadda da kaddaran Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kana son Abu Hanifa, da Abu Hanifa za ta da kai. In kana son Imamu Shafi'i, da shi za ta da kai. In kana son Muawiya la'anatullahi alaihi, da shi za ta da kai. In kana son Yazidu da muke magana, kana oh Yazidu ai shi mutumin kirki ne, kana wani wuri kana papa kana fada biyo Yazidu man da muke magana kaza, mun ji ke dai ka bi Yazidu, an ta da kai da Yazidu za ta da kai. Ka duba ke ko ina za ka bi. Jama'a, kun san ran tashin kiyama filin kiyaman nan na annan Muhammad ne ko ba ku sani ba? Kun san wannan? Annabawa duka malam ba su iyawa sai annan Muhammad. Filin na annan Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Musawa suka yi habanci suka ce bo pagan yingirta bi gan tingiye. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mosanci nan ya gwabce ne o, ni champion ne cikin mosanci da. Ha? Wai akuya ba ta kwana bisa, dan akuya ta yi me? Ta kwana kasa. Ka lura da akuya, ko ina akuya zai hau ya kwanta, dan kuma ya yi me?
Wallahi dan ya bi shi wurin, ya bi ta wurin. Shi yasa in filin kiyama na annan Muhammad ne, yan gida annan Muhammad ina suke? Nana Zahara za ta zo a ce ma mutane kowa ya sunkuyar da kanshi. Ka ku duba Zahara, Zahara ummanmu, Zahara masoyanmu, muna kuka domin ta, muna farin ciki domin ta. Ran tashin kiyama ta iya ta zubar da mu. Hadisin gana gwada cewa wai almar'u ma mana habba, wanda ka so shi kiyama da kai za ta da an ta da kai tare da shi. In kana wani wuri muna batun Yazid, ka ce a to bismillah, in aka ta da kai kiyama tare da Yazidu, lokacin nan babu dawowa duniya, aiki ya kare. Satun duniya ka san waɗanda za ka bi su, ka san waɗanda za ka kama su, ka yi tafiya, ka yi ta bin gurabunsu. Da muke maganan ga ba mu ce mun fi kowa ba, a'a, muna talla ne, muna talla ne. Masu ji na ji, masu hankali na nan suna ji. Gashi jiya Sheikh Sa'id ya ba mu wani labari, na ce Sheikh Sa'id, na ce ka aiko min da linkin nan samun duba. Wai malamin da ya ce ma shi bai shakka kaman shi'awa kafirai ne, astaghfirullah, bai sani ba, Allah ya fi mishi. Ka je ka zama gaskiya, Gaskiya TV, gaskiyanku wurin ya je ya zama. Ya ce wai in Ashura ya kai hankalin shi na tashiwa. Hankalin su me? Hankalin su na tashiwa. Ya condemn Ashuran da muke yi, ya condemn, ya kaje azumi, a yi azumi. Azumin ana yin saboda wane ne? Saboda wa? A'a, ana yi saboda samun nasara Annabi Musa. Ko dai da wani annabi? Ya Annabi Musa ya samu nasara kan wa? Al'umma, wanga maganan ga ai ana zuwa faɗi ma kaguwa cikin teku. Na ce ana faɗi ma kaguwa cikin teku ne, ba faɗi ma masu hankali ai. Ka bincika hadisin ka duba. Annabi ya zo Madina, shekara nawa ya yi Madina? 10. Farkon shekara shi da Yahudawa ne, bai ga wannan azumi ba. Shekara na biyu bai gani ba, shi da su ne ana gwagwarmaya. Shekara na uku har bai gani ba, na huɗu bai gani ba, na biyar bai gani ba, na shida bai gani ba, na bakwai bai gani ba, har yau annabi bai gani ba, sai cikin abin da Yahudawa suke ba. Na takwas bai gani ba, na tara bai gani ba, na 10, cikin na 10 ya gani, sai ce wa in shekaran ya kewayo ya iske ni, na yi me? Mun yi tasu'a da Ashura tare da ku, saboda Annabi Musa dan wanmu ne. Dan ku dan in ku annabin ku ne, ni dan wana ne. Kaga an shirya magana na an yi shi kaman gaskiya, amma karya ne. Shekaru daidai har tara manzo Allah bai gan san abin da Yahudawa ke ciki ba. Cikin shekara na 10 aka yi me? Aka gane. To dan wana ka ji da kyau. Manzo Allah wai shekaran nan ya kewayo, in shekara ta kewayo shi ma ya yi me? Ya yi. Mu doke shi ma manzon Allah na duniya, tun ai ya faɗi, shi yasa tun da shekara ya kewayo bai yi ba, ya ce ya yi, shi yasa tun da ya kewayo ba shi nan ya kamata mu yi ko mun ji. Yi ne domin farin cikin annabi, samun nasa farin ciki, taya Annabi Musa farin ciki domin me? Domin ya samu nasara kan Fir'auna. To sai manzon Allah yana gira, sai bai kai ba, sai mu muna duniya musulmai, sai farin cikin nan ya yi daidai ranan da za a celebrate farin cikin Annabi Musa nan, sai gidan manzon Allah tashin hankali ya zo. Malam, na tambaye ka dazu, inda kake aiki Bosunku kun shirya ku yi mai party ko zai yi birthday shi. Ana gobe birthday sai baban shi ya mutu ko shemman shi ya mutu. Birthday nan ya zo ya yi. In ya yi shi wani irin mutum ne? Shi jaki ne ko shanu ne? Shi wani irin mutum ne? Banda ma wannan, kana cikin gida, za a yi wani aure mai muhimmanci cikin gida, mai shi ma ba shi cikin danjinku, sai aka samu babban rasuwa cikin gida. Auren da aka yi niyya yi, a yi kide-kide, a yi raye ji daɗi, ya come on kuma ya zo. Me ya faru? Mutuwa keke. Me shi ya kwanta ma daki ya ciwo ya mutu. Amma Imam Hussein ba ya kwanta daki ya ciwo ya mutu ba. Rasuwan Imam Hussein, shahadan Imam Hussein, maganganu ne da yawa wanda yake ya isa mutum ya zama ya yi tunani, ya yi kuka. Don manzo Allah ya yi kuka, ya yi kuka don Nana Zahara ta yi wannan kuka, ya yi kuka domin Saidi Ali ya yi wannan kuka. Amma sai mutum ya ce a'a, ba bangan duniya duka, bangan inda za a yi farin ciki sai bakin ciki ya bullo a yi farin cikin ba. Bakin ciki yana me? Yana wasar da me? Farin ciki ne. Kuda ku yi shiri a je wani aure mai ji da rai, sai ku ji cikin guwan nan wani mutum mai muhimmanci ya bar duniya. Wallahi wurin nan za ka gan wurin taruwan farin cikin zai yi yare-yare ne, ko ba haka ba? Yanda shanin rayuwa yake kenan. A mutum ba ma addini ba, mutuntakan mutum ma yana hankalin shi na ce mishi haka ke da kyau. She ina ga ranan da Annabi Musa ke murna ya samu nasara kan Fir'auna, sai ranan ya zo yi daidai da ran da diyan bosun shi ya bar duniya ya yi shahada, da ran da jikan annan Muhammad, annan Muhammad da yake bosun Annabi Musa ne, annan Muhammad da yake bosun Annabi Isa ne, annan Muhammad da yake bosun annabawa ne duka. Annabawan da Allah ya aiko su duka, Allah ya aiko su ne da alfarma annan Muhammad, su zo su gyara hanya kafin ya zo. Su khuddamun ne ne Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kowane ba annabe khadimin annan Muhammad ne. An annabin na so ko bai so, balle ma yana so. Ku duba mana, karanta muku tarihi Isra'i wa Miraj, da yi Miraj, da ya ga annabawan nan me suke yi, da ya ga annabawan me suke yi, ba suna salutu ba ne, suna jin daɗi sun gan shi ba. Har wanda ma shi bai dariya tun da Allah ya shi bai taba dariya ba, da ya ga manzon Allah ran nan bai murmushi ba. Come on, wane waye kai matsayin annan Muhammad? Wane ne wannan mutumin sallallahu alaihi wa sallam? Wane ne? Jama'a, Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Maganan gan da muke yi dukan ga ba wani abu ba ne illa muna son ma mutane alkhairi ne. Kowane ɓangaren da maluma ke kuwa duka suna son ma mutane alkhairi ne, amma wani alkhairin ya fi wani alkhairin. Yanzu kana zaune ga kana da wani $2000 kana jin daɗi, wani ma na nan yana da $5000, bai fi ka kuɗi ba. Mai $5000 nan wani na da 10,000, bai fi ka ba. Shi sa duniyan nan an fi juna, haka Allah ya yi duniya, kana so ko baka so. Kuma wani kar ya yi sammani shi'awa za mu koma baya, muna kara nanatawa. Backwards never, backwards me never. Gudan nan ya ke faɗo, forward ever, forward ever, backwards never. Na ce muku
Barka ya Hussein.
Da muka fara Ashura nan ga manyanmu Sheikh Nuruddin, da mu da su muka fara masir.
Ana duban waɗanga wani irin mutane ke ga, eh, duba sun sa baki baki suna rike da wani flag flag. Su ma suka ga yana ba su mamaki. Shekara ma abin na ta multiply, yana multiply. Zancen bawan Allah da ya je gaskiyan nan ba mu karkare ba. Sheikh Said me ya ce? Wai ranan da wai ana magana samari ba su ji, samaruna ba su ji, ana magana ba su ji. Ah, samari ya ga haske da dufu, ka ce ya saura cikin dufun, ba zai saura ba. Yasa ranar Ashura ma kaman gobe da za mu yi masirin ga shi ya tun fita Accra. Wai shi ya tun fita Accra. Tanka yaya aiki, ka yi aiki, ya yi magana, ya yi magana ba ji. Yasa bai son ma ya zama cikin Accra ya gan mu. To in ji Sheikh Said, wai abin da wai Shiyawa sun kwashe Samaru nan nan duka. In ji shi wai haka ya faɗi. Kuma mu ma ba mu ga mun kwashe Samaruna ba tuku. Tukuna ba mu yi komai ba tuku. Ba mu yi komai ba tuku. Za na ce muku, forward ever, backwards never. Za mu ne da sannu sannu. Abin nan abin Allah ne, abin nan abin sahibul asr wa zaman ne, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannu a hankali, matasan da ke zuwa suna fahimtar abin sannu a hankali. Allah ya taimaka dukan musulmi da dukan wanda ba musulmi ba su kai yaransu school, a wanke hankalinsu, a gyara hankalinsu, ka biya manyan-manyan kudade a gyara hankalinsu, su zo zama Shiyawa kawai mu futa. A gyara hankalinsu, Sheikh Nuruddin, a gyara hankalinsu. Na ce muku nan Sheikh wai duba, yan uwan musulman da muka, mu ka mu damu da su, mu yi hankuri da su, mu yi musu addu'a, Allah ya musu budi. Generation to generation. Wai mas'ala, mas'alatul waqt, lokaci ne. Ai wannan tama Shi'anci zai rushe ko? Amma gashi bai rushewa. An faɗi, an faɗi, an faɗi. Wasu sun faɗi, ƙarshe sun wuce lahira. Mu man da muke cikin faɗi wanga, mu ma mun wuce lahira, ba mu saura. Amma at long last, nasara sai an yi nasara. Yau da muke zaman Ashura ga, wa zai iya gane adadin garuka cikin Ghana da ake Ashura ciki? Wa zai iya gane? Greater Accra wurare nawa nawa ake Ashura? Ama saman gada su mene, ka je ka bulla ma, ka je ga wani wuri suna zaune suna Ashura ma. Kai dan Shi'a ne, baka ma san su, baka san su ba. Cikin kasuwa, cikin unguwa Ankarawa, su Tashi, Nungua, Tema, Ashama, ina ina ga ko ina Shi'awan na wurin yanzu. Kuma ba kuɗi ake ba wani ba. Kamar yadda wani malami ya taba magana nan, wai in ka zo kai sallah nan ana biyan. Wallahi inda muna biyan kuɗin an yi sallah, da masu zuwa suna sallah su karɓi kuɗin ma, ai da yana da kyau. Malam, da yana da kyau. In mutum kana zuwa kai sallah a yi maka alkhairi, yana da kyau. Ni haka na taba sallah cikin masallacin, ya sunan shi, Parliament House, masallaci suna wurin MPs manya. Na taba sallah wurin nan. Da muka gama sallah, wani ma, wani MP ne, shi ran da zai zo masallaci duka, malam, yana alkhairi. Wannan kuɗin da yake ba mutanen nan alkhairin nan, kyauta yake ba su, ko dai yana ba su su yi ta zuwa cikin masallacin suna sallah ne? Ban gane ba. Kuma ina laifi ma in mutum ya zo ya sallah ka bashi kuɗi ko ka bashi abinci? Rannan mai na ce? Na ce irin haka kana ƙarfafa masu raunin imani. A nuna mana inda aka ce mutum ya yi sallah aka bashi kuɗi haramun ne. Akwai wannan wuri cikin Kur'ani? In mutum ya yi sallah ka bashi kuɗi ba mai kai? Ba aikin alkhairi ba ne? Aikin alkhairi ne. Sai na ce muku manyan-manyan malumman da suke inda suke, suke ba da sallah harami na manzo Allah, harami na Makka, limamai ne suke ba da sallah, ba su da wani aiki sai ba da sallah. Sai sa ana biyan su, wannan biyan da ake musu nan kana suna sadda sallan su ne? Ba suna sadda sallan su ba ne, taimako ne. In mutum ya zo ya yi sallah, malam, da talaucin mun ga, malam, mu ma muna talauci fa, muka yi wani bakin ti nan gaba milk ya sha wani, tun da ka je ka sha tin sun ga, to kai ka kare kenan. Eh, ana toast mana bread ko?
Wanga duka maganganu ne wanda yake ma bata taso ba. Ka gani ko irin wanga maganganu khurafati ne, mu wuce su in ya so mu komo kan realities. Shin abin da Shi'awa muke faɗi wan haka nan ne, yana nan ko ba shi? Qur'ani ya zo da shi ko bai zo da shi ba? Hadisai sun zo da su ko ba su zo da su ba? To inda ya kamata mu target kenan. In ka ce ba su zo da su ba, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mu duka mu yi fense, mu bubude, mu duba yadda abubuwa suke. Yasa mun dasa aya saboda dare yayi, so da yawa haka duka ma an tashi ko, amma da yake yau ne rana na ƙarshe, albarkacin Sheikh Bansin muka gane Imam Hussein. Bayan albarkacin Sheikh Bansin, shewa kuma she Imam Khomeini. Imam Khomeini shi ya zo ya girgiza duniya, shi an ci ta fara bullowa, aka gane hasken Shi'awa. Saboda Iraq da ba Saddam ya yi mai ya konkansu, ya mashi su, nobody baka da daman ka yi magana. Yanzu Shi'awa cikin Gulf dai, Shi'a na ta guro ne za shi, saboda an mashe su. Ka gani wani lokaci in ka ba mutum wahala, ka ba shi wahala. Wani ɓangare ma Saddam ya yi ƙoƙari wo, inda ya dami Shi'awa, Shi'a suka gudu suka je London, suka je UK kenan, suka je America, suka malam wuri suke malam suna yada Shi'anci. Inda Saddam ya bar su lafiya suna zaune cikin Iraq da wuraren da su da sun yi wani abu, ba su yi wani abu ba. Yasa wani lokaci ma wani abu na faruwa khairan ne, amma sai mutum bai ganewa. Yasa Ubangijin Allah ba mu ji da riko. Mamatanmu baki ɗaya Allah ya jin kansu da lahiransu, Allah sa sun huta, Allah ya jin kansu da rahma, Allah ya jin kansu musu jin kai da gafara, Allah ya lulluɓe su da jin kanshi, Allah ya ji tausansu. Mu ma Allah kyauta namu bayan nasu. Wa bil akhas albarkacin Imam Hussein muna roƙonka Sheikh mu, Allah ka jin kanshi, Allah ka sa ya huta, Allah ka kara masa karaman lahira. Ina tunawa wata rana ina nan Gana, Sheikh Nuruddin, sai na yi mafalki na je Karbala. Da na je Karbala ina cikin yawo cikin inda darihin Imam Hussein yake, sai na je na gan Sheikh na zaune wani wuri, ya sa irin rigan shi da yake sa kwalangan nan. Waɗanda suka san Sheikh yana da agwadan da yake sa kwalanga da farin rawalin shi, yana zaune wani wuri, yana zaune. Da na shigo she na gan shi, she ya kira ni, na zo nan? Na ce eh na zo. Lokacin ya rasu. Ce na zo, na zama ni da shi muka yi magana, ce na tashi kwana. Kun san ikon Allah. To da na tashi ina tuni, amma ran da na je Karbala ina cikin yawo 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 yawo, da na je na bulla wurin, she mafalkin na yazo. Ce ma yanwa, wallahi na yi mafalki na gan Sheikh na zo ne nan ga, na zo Karbala, na zo na gan shi nan, ni da shi muka yi fira. To mu zama nan ga mu yi mishi addu'a, mu zama wurin mu yi mishi addu'a. Mun fahimci ko? Yasa bayin Allah in sun mutu ba su mutu ba. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai mutu ba, gangan jikin ne babu shi a duniya. A mu ba su mutu ba, gangan jikinsu ne baya nan a duniya. Abinda mutum ya zo da shi na amfani, in dai ba shi duniya, wannan abin na nan, me shi bai mai ba, bai mutu ba. Ya sa Ubangijin Allah ya sa mu ma kamu mutu. Saboda mutum ka mutu, in ka mutu ka mutu, malam bala'i ne, ba wanda zai tuna da kai saboda wani aikin ka. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu duka mu kamanta wani abu, mu bar wani abu baya wanda yake gobe in ba mu nan, wannan abin zai iya zamanto mana ma tuttuni ko sadakatar jariya. Ubangijin Allah ya yi mana haka. Muna roƙon Allah kuma madauki sarki, duk mara lafiyarmu, musulmai ne ba musulmai ba, suna jinyan halali, da albarkaci Imam Hussein, Allah ba su lafiya, Allah ya musu magani, Allah musu jinya. Wanda ke da ikon shan magani sun gane maganin ciwonsu, Allah ba su lafiya. Wanda suka gane ciwonsu suka ga magani ba su da ikon shan magani, Allah ka hore musu hanyar shan magani.
Wanda ma ba su gane ba suna cikin neman su gane maganin da zai yi musu jinya, Allah ka yassare musu domin albarkacin annan Muhammad da iyalansa sallallahu alaihi wa sallam. Allah mun roke ka cikin mu, mu duka kowa na da nasa buƙata da niyya. Allah mun roke ka da albarkacin Imam Hussein ka biya bukatunmu, da albarkacin Imam Hussein ka yi mana gafara, albarkacin Imam Hussein cikinmu masu iyali ka rufa mana asiri, masu yaya ka yi ma yayanmu albarka, masu neman haihuwa ka ba mu haihuwa masu albarka, masu auren Allah ka yi musu dalili su yi aure, aure mai amfani mai albarka. Albarkacin Imam Hussein Allah mun roke ka, mun roke ka sarki mai sarauta. Malumman mun ga sunan tare da mu, dama ga malumma, hagu ga malumma, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka rufa mana, ka rufa musu asiri. Allah samaringa da buduri matasan ga Allah ga sunan, Allah ka kiyaye su, Allah ka jara shanin su. Yan TV da suka zo mana kuma Allah kai kawowa ne kullun shiga mota ne, Allah ka kiyaye su. Sharrin mutum, sharrin aljani, Allah ka kiyaye su. Sharrin mai sharri, sharrin maitan mayu, sharrin sihirin masihirata, Allah ka kiyaye su. Mu duka Allah ka kiyaye mu. Cikinmu masu son tafiya, Allah albarkacin Imam Hussein, Allah ka sa sabon shekara mai zuwa war haka an dace an yi wannan tafiya, kuma ka sa albarka cikin wannan tafiya, kuma ka sa tafiya zama da mafi alkhairin da aka yi. Allah mun roke ka, ba mu gama rokanka ba, muna rokanka cikinmu masu fama da talauci, Allah ka yaye mana. Cikinmu masu fama da talauci, Allah ka yaye mana. Cikinmu masu fama da talauci, Allah ka yaye mana. Waɗanda suke da sutura, Allah ka ra mana sutura. Allah ka raba mu da wahala, ka raba mu da gajiya, ka raba mu da ya za mu yi, ka yi mana saukin talauci, ka yi mana saukin talauci domin albarkacin Imam Hussein. Ya Aba Abdullah, ya Hussein ibn Ali, أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا. يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا. يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين ورحمة الله وبركاته. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد من الإنس والجن أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أترجو أمة قتلت حسينا شفاعة جده يوم الحساب. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ranan da Fatima za ta cika, ta ce wa Zainab ki wakilce. Ranan da za a tare ku da ke da 'ya'yanki filin Karbala can, in kin ji ya ce ya umma ni yayi kira, sai ki wakilci, ki buɗe ƙirji da wuyansa a maimakon ki sumbace. Ranar babu uwa da uba, amana na bar miki ni Zahara.
Bambance Zainab al-Kubra kanwar Husaini jinin Zahra.
Allah, Imam Husaini a Karbala shi ya wakilci ta Rasulullah, Abul Fadl Abbas ya wakilci Imam Aliyu Waliyullah, Qasim wakilin babani ne a san sibtu Rasulullah. Dan uwa, waye ya wakilci Fatima binta Rasulullah? Sayyada Zainab Kubra ta wakilci Fatimatu Zahra.
Bambance Zainab al-Kubra kanwar Husaini jinin Zahra.
Imam Husaini a Karbala shi ya wakilci Taha Rasulullah, Abul Fadl Abbas ya wakilci Imam Ali Waliyullah, Qasim wakilin babani ne Hassan Sibtu Rasulullah. Dan uwa, wane ya wakilci Fatima binta Rasulullah? Sayyada Zainab Kubra ta wakilci Fatimatu Zahra.
Bambance Zainab al-Kubra kanwar Husaini jinin Zahra.
Fatima ummi abiha ce, in ji babanta Rasulullah. Zainab kuwa Zainu abiha ce, in ji babanta Rasulullah. Banda Fatimatu Zahara da Imam Aliyu Hasadullah, ba wanda zai haifi irinta Zainab cikin duka halkullah. Sayyada Zainab Kubra ta wakilci Fatimatu Zahara.
Bambance Zainab al-Kubra kanwar Husaini jinin Zahra.
Duk fa sirri ne na ma'aiki na idan fa kuna lura. Zainab ta kara gwada min wace ce Maulati Zahara, don juriyarta da sayawar da ta yi a ranar Ashura, girman bala'in da ta huskanta Sayyada Zainab Kubra, da za a dora wa duwatsu, wallahi da sun zama kura.
Bambance Zainab al-Kubra kanwar Husaini jinin Zahra.
Zainab ta ga bala'o'i da manyan musibu da idonta, domin tana kallo aka ɗauki kyauri a ƙirjin babarta. Hakarkarin babarta ya karye tana kallo da idonta, ya sanya bulala a gabanta yana bugun kuma babarta. Zara'u ta yi shahada ne a gaban su Zainab al-Kubra.
Bambance Zainab al-Kubra kanwar Husaini jinin Zahra.
Zainab, Imam Ali na son ta kaman son ma'aiki kan Zara, ya bar burin Zainab kenan dan Muljimi ya biyo a daren.
Ya sare babanta a goshi, ta taho tana kuka Kubra, babanta ya yi shahada ne a gabanta Zainab al-Kubra. Wannan musiba ce babba ta rashin Ali bayan Zahara.
Bambance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Bayan kashe babarta da babanta musibur ke haka ba, kuma sun kashe babban wanta Imam Hassan, suka ba shi guba a gabanta an kashe hadanta da Imam Hassan al-Mujtaba. Mai zai hana ni in na tuno Zainab ba zan mata kuka ba? Na tausaya Zainab Kubra, kanwar Husaini diyar Zahara.
Bambance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Ranan da Fatima za ta cika, ta ce wa Zainab ki wakilce ranan da za a tare ku da ke da 'ya'yan ki filin Karbala can. In kin ji ya ce ya umma ni yayi kira, sai ki wakilci, ki buɗe ƙirji da wuyansa a maimakon ki sumbace. Ranar babu uwa da uba, amana na bar miki ni Zara.
Bambance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Labbaika ya thar Allah, labbaika ya ruhallah.
Labbaika ya sar Allah, labbaika ya ruh Allah.
Labbaika ya thar Allah, labbaika ya ruhallah.
Labbaika ya sar Allah, labbaika ya ruh Allah.
Labbaika ya thar Allah, labbaika ya ruhallah.
Labbaika ya sar Allah, labbaika ya ruh Allah.
Ya Husaini, ya Husaini, ya risalatul Husain.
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 Ya Allah saka wa Shi'awa.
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 Juyayi ba za mu daina ba.
Ashura.
Juyayi ba za mu daina ba.
Ashura.
Juyayi ba za mu daina ba.
Ashura.
Sun kashe dan gidan Rasulallah.
Ashura.
Sun kashe dan gidan Rasulallah.
Ashura.
Yan Shi'a ba za mu daina ba.
Ya Allah ba za mu daina ba.
Sun kashe dan gidan Rasulallah.
Ashura.
Sun kashe dan gidan Rasulallah.
Ashura.
Ya Allah sine ma Yazidawa.
Ya Allah sine ma Yazidawa.
Ya Allah sine ma Umayyawa.
Ya Allah sine ma Umayyawa.
Ya Allah sine ma Yazidawa.
Ya Allah sine ma Yazidawa.
Ya Allah saka ma Husainawa.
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 Yankin kin ya ubana ya Hussein. Ubana, ubana. Yankin kin ya ubana ya Hussein.
Ubana, ubana.
Gashi nan kwance ba da riga ba, gashi nan kwance ba da wando ba, gashi nan kwance ba da tufa ba. Ubana, ubana, ya keke ya ubana ya Hussein.
Ubana, ubana.
Gashi nan kwance ba da ƙirji ba, gashi nan kwance ba da hannu ba, gashi nan kwance ba da kafa ba. Ubana, ubana, ya keke ya ubana ya Hussein. Ubana, ubana. Rahim Allah mun salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل.
بأعلى أصواتكم صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Masoya, Bayan majalisi da aka yi kadam cikin wa'anda aka zo aka ɗauki amfani a cikin wanga masallaci, kuma wato ba don komi ba fashe wato karrama wanga rana na rana Ashura. Amma ga Sheikh Nam, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, Sheikh, kuna lafiya?
Lafiya lau. Za ka gabatar da, ina son ka gabatar da sunanka sosai.
Sunana Nuruddin Ahmed Tijani.
Ahmad Tijani kuma? Kaman ka karɓi sunan 'yan tarika.
Walidina sunansa kenan. Ni kuma an rene ni ne cikin Tijaniya, sannan na zo na zama Shi'a.
Ya an kai haka, an rene ka cikin Tijaniya, ka zo ka zama dan Shi'a, ya an kai haka?
Ai lamarin akwai ci gaba cikin rayuwa. Inda kaga kaman ya fi Tijaniya yana da kyau, amma dai Shi'anci ya fi. Inda kaga ya fi, sai ka yi sallake ka je wurin nan. Mu ba a wa'anda suke ce wani kafiri, wanga kafiri, a ya wanda ya fi muke so. Abin da ya sa kenan naga kaman son Annabi, son alayensa da manzon Allah ya bar wasilki na a'imma, Imamu Ali farko har zuwa Imamu Zaman, shi ya fi mutum ya gane, saboda shi aka gani na zama Shi'a.
To, zama da aka yi na waton karanta labarai na Imam Hussein, farko ina son ji daga gare ka, da Imam Hussein da sahabbai wa'anda suka bi Annabi aka je yaki, aka kashe su akan idon Annabi, su wa ya kamata kuma Annabi ya daraja su, wa'anda suka fita aka ce aka yi yaki tare da su, wa ya kamata a daraja sosai?
To, wanga magana dai an san shi wanda yake guntu ne, saboda yake-yaken da sahabai suke nema suka yi duka, suka fidda rayukansu saboda addini ne. To, addinin nan ƙunshi yardan Ubangiji ake so, shine mutum ka samu kanka lahira kana tare da yardan Ubangiji, kana aljanna ko. She muka ga kamar su waɗanda suka yi yake-yaken da sauran duka, Annabi ya ce Hassan wa Hussein sayyida shabab ahlil janna. Ko Imamu Hassan, Imamu Hussein shine shugabannin matasa gidan aljanna. To, lahira kuma cikin aljanna ba sofo. Tankan waɗanda suka yi yaƙin dawa-dawa duka, su duka suna ƙarƙashin waɗanda bayin Allah ne. Sannan kuma manzon Allah cikin hadisinsa yana ce, Husainu minni wa ana min Hussein. Wai Hussein daga shi ne, shi kuma daga Imam Hussein ne. To kaga mun duba waɗanga maganganu, za mu ga kamar sahaban da suka yi yaki, suka bar, suka yi istishhad da sauransu, suna da lada, suna da sakamako, amma ba za su kai zuriyar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Balantama Imam Hussein wanda yake sayyidu shuhada. In ka ji an ce wani shahidi ne, wanga ya yi mutu shahada, wanga wanda yake ya fi kowa shine Imamu Hussein alaihi salam, kamar yadda aka yi zama daga Sheikh Yakub, Sheikh abin ga Suleiman Yakub Bandago, wanda yake ko Karbala ko Iran ko Iraq yana da majalisi irin hakan da ake zama mu yi Ashura da Larabawan da wada da sauran dai muna zama haka nan, insha Allah.
Da zu ka yi maganan ci gaba. Shin yanzu haka aka wayi gari gobe sai ka gan danka ko ‘yarka, ita ma shi ta ce ta samu ilimi, ko shi ma ya ce ya samu ilimi, ya shiga cikin Ahmadiyya ko kuwa ya shiga cikin Ahlus Sunna, ya zuciyanka zai kasance? Zaka sine mai ko dai ka ce shi ma ya gane ne ci gaba?
Wannan kamar aya Ubangiji, astabdiluna allazi huwa khairun billazi huwa adna. To kaga rashin fahimta ya samu wanda yake sauƙi jinariya, shi ya bari yana bidan azurfa. Dole shi an masa mai ya san kamar abin da yake tare da shi azurfa ne ko ƙarfe ne, abin da ke nan gaban nan shine jinariya wanda yake Ahlul Bait, wanda yake ba a kiyasi, saboda komin su ne fiyayyen halittu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda yake shaida ga Annabi Adam, fatalaka Adam min rabbihil kalimat fataba alaihi. Wanga kalmomi ne ita, suna itatuna ne, innama suna ne wanda yake salkaku, sunan zababbu, Na a'imma alaihim afdalus salatu wassalam. Saboda shine Allah ya samu Annabi Adam ya koma tuba zuwa ga Ubangiji, ya samu dakewa.
Ya hankuri, sunana Dr. Sa'id Imam. Ni ne limamin wannan masallaci na Hamsu Salawati.
Gashi nan dai na ga kana cikin baki-baki ko?
Eh to.
Baki da fari.
Baki da fari. Farin na saboda gobe muna da tafiyan da za mu yi, to yasa mun yi tanadin bakin mun ajiye. Yasa kuma ya kamata dole a ganni da baki, shi yasa kaga na doki wannan baki na sa. Dalilin shi kenan.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina wannan ya fito? Domin Annabi wai a yi mai salati wanda za kira iyalansa a cikinta. Na gan ko kana faɗi, to ina wannan ya fito?
Eh to, ai da ka ce Annabi ya ce a yi masa salati a kara da iyalansa, ina jin ka kare komai. Kamar ka yi tambaya ka kuma ba kanka ansa. Abin da ke cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai kada mu yi masa yankakken salati. Sai sahabbai suka tambaye shi wani salati ne yankakke, sai ya ce salatin da za a yi masa ba a yi ba kare iyalansa ba, wo bai so da ka yi masa salati ba ka kare iyalansa ba, gara ba ka yi masa ba. To shi yasa mu ma muke cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ma'anan shi Allah ka yi da Annabi Muhammad salati tare da iyalansa. Yanda muke yi kenan.
Ya kake, wato ya zuciyanka ke kasancewa idan kana tafiya a waje, mutane kuma sun san ka kai dan Shi'a ne, kuma dangane da kira da ake ma 'yan Shi'a ce wai 'yan Shi'a kafurai ne, ya kake, ya zuciyanka ke kasancewa? Kana ganin kai musulmi ne ko kai kafuri ne kan da mutane ke?
Allahu akbar. Ai ni wallahi idan na tafiya, in ma ba san ni dan Shi'a ba ne, ina son in yi wani abin da zai nuna ni dan Shi'a ne, domin a'immat Ahlul Bait da muke bi sun bar mun gane kaman ba wa kunu zainun lana wala takunu shainun alaina, wa mu zama musu ado wanda da an gama biyansu za a tuna da su a yaba, amma kada mu zama musu abin zarge a ce ha dan Shi'a ke yin haka. To saboda shi ko ina muke tafiya, muna tafiya ne kamar mun zama kunkuru. Kunkuru yana tafiya, yana tafiya da kayan shi duka ne. Yasa idan an ce ga dan Shi'a sai mu ji daɗi, domin mu an san mu ne kamar mutane ne wanda ba su tabuwa a wurin fahimtar addini, a wurin ilimi. To wannan kadai ma credit ne gare mu, saboda za ka ga wani na sai lungu yana zagin mu, amma da ya ga mu she ya shiru. Don me yasa? Ya san bai iya ya kara da mu, saboda mun bi wanda suke da ilimin, yasa mu ma mun shawo ilimin. Yasa ina tafiya naga an ce ga dan Shi'a, shi muna jin daɗi. Yawwa, yanda lamarin yake kenan.
Yanda lamarin yake kenan. Ina son ji daga kai na ƙarshe.
Na'am.
Na san dai an girma.
Haka ne.
Kuma da Shi'a ya shigo cikin wanga kasa namu bai daɗe ba.
Haka ne.
Wani ɓangare ka fito ka zo ka join Shi'a?
Eh to, ni ɓangaren da na fito na zo na join Shi'a, farko na fito daga ɓangaren Tijjaniya. Da muna cikin, ni gari na ne garin Ejura, Ejura Ashanti. Ni Garin noma.
Garin noma kenan.
Ni ne limamin Chakwasawa daga Ejura Municipal. Da mu Tijjaniyawa ne, makarantar Tijjaniyawa muka so mu karatu, muka yi dai karatun dai na da kowa ya sani. To daga baya na zo addini ko akida na Wahabiyanci ya zo, sai muka ga kamar wannan akidan kuma yana da kyau, sai muka bar tarikan Tijaniya muka je muka bi Wahabiyawa. To da na zo Accra nan, sai Allah ya fahimtar da ni Ahlul Bait. Kamar yadda kai magana, da ni na ga ɗaya daga cikin malumman Shi'awa ina ga gwamma shetan ma da su, ashe duka rashin fahimta ne. Da na zo na fahimce su, yana min kamar yanzu a ce duk duniya babu ba Shi'i she ni, tsananin soyayya na da Shi'anci. Saboda shi ina jin daɗi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Na yi Tijaniyanci, na yi Wahabiyanci, na zo na zama ba Shi'i. Kuma da a ce yau Duniyan ga akwai wata akida da suke da hujjoji da ya fi na Shi'a, wallahi da wurin za mu koma.
Ok, so to salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina son ka gaya mini sunan ka farko.
Sunana Ammar Sa'id.
Mazaunin ina?
Accra.
Da suna gan da aka tashi ana wa'ansu waki, ana buga ƙirji. Ina son ji na buga ƙirji nan na fito.
Bugawan ƙirjin nan, muna buga ƙirji mu nuna da damuwa zuwa kashin Imam Hussein. Kuma bugawan ƙirjin nan muna bi da mu bari duniya su san kamar inda muna nan a wannan rana da mu Imam Hussein fada, amma da ba mu nan kuma ba abin da za mu yi mu nuna ma Imam Hussein da a'imma duka kamar muna tare da su. Saboda shi muke buga ƙirji mu nuna pain da zafin da Imam Hussein ya go through a wannan rana. Muna buga ƙirji mu nuna kan wannan zafi, kuma mu kuma muna ji, muna bi mu feel wannan pain, because Imam Hussein jika Annabi ne, jini Annabi ne. Kuma yau mun zama musulmai, wai bari muka zama musulmai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabawa sun zo, an samu annabawa, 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 amma Annabi Muhammad aka ba shi duniya duka, kowa ya bi. Annabawan da suka zo ba ba su duniya duka ba, nation ne, kowa ya play part shi, amma su duka dai sun yi sallah, amma Annabi Muhammad ya zama duniya duka. Don shi wanga abu ya faru kan jikansa, wanga ba batun Shi'a ko Sunni ko tarika ko musulmai, duniya duka ne. Kuma ya fi kowa ya gwada mu nuna bakin ciki towards abin da aka yi ma Imam Hussein. To shi ka ga muna buga ƙirji, ƙirji mu ya tashi. Yau ma na yi training saboda zo buga ƙirji nan da kyau. Kuma da training na, na yi live video ma, Turai duka ana duba da wakan Imam Hussein da komi cikin gym. Sannan muka shiga nan ga kuma muka kara.
Ina son ji da don ƙaramin ka ka karɓi Shi'anci, ko dai da girman ka ka karɓi Shi'anci, kuma wani ɓangare ka fito ka zo ka karɓi Shi'anci, ɓangaren Sunna, Ahmadiyya, ko dai Tijaniya ko Wahabiyawa ko wani?
To, na gode da wanga tambaya. Ba haife ni cikin Shi'anci ba, kuma sababiyan zama dan Shi'a, makarantar da nake zuwa way back kaman 25, 28 years ago, bayan girma ba. To malamin da yake karanta da mu, shi kuma malamin shi, na san ka san wannan malami, Sheikh Abdulkadir na Fari, Allah ya ji kanshi. To malami na shi malamin shi kenan, kuma malami na shi kuma yana da wani sister, sister nan kuma miji nan Bashiye ne. Don shi ya karanta da mu ya tashi, in ya je wurin malamin shi, shi je wurin sister nan ya ci abinci, sannan ya zo shi Nima ga yake. Shi wannan ta muna Teshie Estate. Don shi in ya je, kagan those days in Shi'a da Ahlus Sunna suka gamu, kamar petrol da wuta ne. Ya tattambe questions, shi Bashiye nan, baban nan sunan shi Malam Rashad, yana nan, shi yana nan yanzu haka kamar yana America, amma yana up and down. Shi ba shi answers, question da zai tambaye ya ba shi answers. Sai shi kuma ya ba shi question kamar je ka tambayi malamin ka kamar kaza kaza. Amma ya zo wurin Abdulkadir na fara, shi ce fita sha'anin su, waɗanga kafirai ne. To shi malami nan, Ustaz Hassan, shi na haka ma, kafiri ya san Qur'ani, kuma kowane question da zaka tambaye ya ba da ansa, amma shi ya tambaye ka, shi ka ce a fita sha'anin shi, kafiri. So through wannan bincike kadan kadan, shi ya zo ya gane kamar no, akwai wani abu wani wurin da ya fi mai a bincike a nemi a gane. Don shi through wannan mu duka muka fara Shi'anci. To da muka fara bin Shi'anci, wannan ta muna zuwa gidan shi Malam Rashad nan. Oh, hall shi is very big, kamar library ne, ba wani littafi ke neman hallin shi ba shi ciki. Shi through wannan, asan, excuse me to use this word, Ahlus Sunna wal Jama'a suna da tactics da yawa da suke play In suka gan kamar wani Bashiye ne na society ko yana unguwa, sai su ce yana bida ya bata hankalin yara da ababe. So maganan da suka laka ma shi Malam Hassan nan kenan, amma ba su san kamar wannan time na mu duka mun zama Shi'a ba. Don da suka kore shi makarantar nan, shi don shi sababiyan zama Bashiye kenan.
Suna Hussein.
Hussein.
Hussein Muhammad Yaro.
Gashi nan yau daren ka, Imam Hussein.
Ba zai bane.
Ya ka gan wanga dare?
A daren ga dai to, dare ne da muka saba gani don kowane shekara, insha Allah, yana maimaita kanshi. Dare ne da kowa ya fi nuna damuwa abin da ya faru ma Imam Hussein. Don dare ne da ba na Shi'awa ba ne, amma an bar dai ma Shi'awa ne saboda ƙananan ababen da yake faruwa. Amma dare ne da musulmai duka su kama game da batun sha'ani abin da ya faru ma Imam Hussein a ranar Karbala saboda neman sarauta. Don abin ana ganin kamar neman Ali, amma wasu sarauta suka duba abin, sun duba shi ta idon sarauta, ba su duba shi ta idon addini ba. Don Imam Hussein na batun addini, su suna batun sarauta. Sa su suna ganin kamar sarauta, su suka cancanci sarauta. Sa wannan dare muke abin ga yau, muke rayawa yau haka.
Za ka yanke jikinka? Domin na ji 'yan Shi'a wannan rana ana yanka jiki, ana buga jiki, ana yanka jiki. Na dai ga ana buga ƙirji, amma ina son gane, ka yanka jikinka jini ya fito?
Yanka jiki da wani abin ga ba shi cikin musulunci. Mutum ya yanka jikin shi na me? Ka gan, even though yana nan malamai sun rabu, Islamic of thought suna nan daban-daban aka cikin Shi'anci. Don kowane malami ya karatu, ya kai matsayi, ya kai wani marhala, sai shi ma ya wallafa littattafansa. Akwai wanda suke ganin kamar zafin da Imam Hussein ya jin, suna ganin kamar ya fi ko da once su ji kadan cikin lafinsu. Shi sa mun da ba mu yi, bai da ni mu condemn sam, haramu ne. Saboda su ma suna da hujjojinsu da su ma suke nunawa. Wai kamar wani misali, akwai wani sahabi Annabi, na manta da sunan shi, amma kamar Uwaisul Karni kenan. Wai da ya je neman Annabi ba Annabi. Aka ce Annabi ya je yaƙin Uhud, amma labari ya zo cewa an karya hakorin Annabi. To shi bai taba ga Annabi ma ba kenan. Shi da sauka kan rakumin shi, ya doki dutse ya fasa, buga hakorin, har hakorin ya fito, wasu saboda ya ji zafi kadan abin da Annabi ya ji. To kan wannan wasu malamai ke dokan kamar ya fi su ji wannan zafi, amma ba shi ne musulunci ba. Wannan shi bambancin ra'ayi ne na malamai. Ka gani, shi sa mu wanganga ba mu yi, ba mu yi. Mu nan ko bai gwada kamar mu ba Shi'awa ba ne.
Idan mutane da suka san ka kamar kai dan Shi'a ne, idan kana tafiya irin kira da ake cewa 'yan Shi'a su kafirai ne, kana bin su, baka da sallah, kaka shiga ma masallacin su, in kana tafiya cikin gari inda ka san an san kai dan Shi'a ne, ya kake kasance, ya zuciyanka ke kasance?
Wannan dai mu kowane time, ka san ka duba kan da muke, mu muna invite irin wannan ba dole, amma mu ana dodge, mu ake dodge mu kai wannan, ba a biyo mu da irin wannan, domin wannan muke welcome. Don waɗanda suke nan ba su sani ba ne. Idan suka samu wani bayani sun bari. Ka gani, waɗansu ana bar su kyaman ka dole dole ne. Samu irin waɗannan mu muna welcome su kowane lokaci, amma mu wani ba su zuwa kusa da mu.
To jama'a, alhamdulillah, kamar kan da kuka ji, wato irin wa'azi kadan zama da aka yi, Sheikh ya yi, ya jagoranci matasa da dama. Kun ji tattaunawa kuma da muka yi da samaruna da kuma wa'anda suka zo cikin wanga masallaci suka ɗauki amfani. Amma ga Sheikh, dare ya yi, ma ya kamata mu zanta da shi na ƙarshe, wani minti 3, minti 4, sa'an nan mu kawo ƙarshen wanga tambayoyi. Sheikh, barka kuma da warhaka, yaumul Ashura ko?
Kwarai, barka ka dai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sheikh, na ga mazaje fa ana buga ƙirji, kuma kan bugawa da ake, bugawa da ƙarfi, kana jin sound. Yana cikin wato addini na Shi'a?
Bismillahir rahmanir rahim. Tambayanka tambaya ne wanda yake ka yi ma audience ka ne, saboda kowa na bidan ya gane me yasa muke bugun ƙirji.
In ka duba rayuwar mutane, ba komai ne za ka bukace shi cikin Kur'ani, ka gan shi cikin Kur'ani, ka gan shi cikin hadisi, sannan ka yi aiki da shi. Yanzu ga maganan da kake yi da ni kana dokan ga, ina dalilinka cikin Kur'ani da hadisi?
Kila na ce Annabi ya ce kaman ku je ku nemi ilimi, ko da ma ya kasance kasan Sin, kasan Sin ne, China kenan ko? Shi sa ashe Annabi ya san kaman in dai an je an nemi ilimi, dole ilimin ya bude ko ya fadada.
A ja a sanar da mutane, a nemi ilimi a zuwa sanar da mutane. To amma ba na'ura ciki yayi. Amma me yasa yanzu na'ura ke ciki? Ka gane? Zamanin Annabi Muhammad ba lantarki yayi, sallallahu alaihi wa sallam, ba fan yayi. Amma yanzu suna nan. Kowa bai batu kamar me yasa fan ma ya dace da addini. Zamanin manzo Allah ba fan, ba light. Sai yanzu da zamanin manzo Allah ba shi kuma ba wanganga, ba speaker, bai buƙata mu yi su, saboda yadda manzo Allah ya yi abubuwan ya fi mu yi shi haka nan. A'a, hankali ya ce wai inda manzo Allah ma na nan da ya yi amfani da su, saboda zamanin nan tatawur, ci gaban da ake cikin shi ke kawo irin waɗannan ababa. Sai zamani wasu sun yi tafiya da kafa sun je, wasu sun yi tafiya a kas sun je Makka. Yau sauki ya zo ka ce tafiya za ka yi, ba ka son kagan ka kawo damuwa. Shi yasa kowane irin mutane suna da al'adansu. Mu musulmai muna da al'adanmu yanda mutummu ya bar duniya muke yi. Arna kuma na da al'adansu. Ka understand? Sannan kuma in ka duba al'adun nan, akwai al'adun da suka saba ma hankali, da akwai al'adun da kuma suke daidai da hankali. Wasu abubuwan in ba ku gan shi Kur'ani ba, Allah ya ce ku yi ba, ba ku iya ku yi. In ba ku gan shi cikin Kur'ani Allah ya ce kar ku yi, wannan kuma ba iya. Allah ce kar ku yi, kar ku yi. Amma in kun bi da Kur'ani ba ku gan abin Allah ya ce ku yi ba, bai ce Allah ya ce ku yi kuma bai ce kar ku yi ba, wannan zaba na gare ku. Asa rayuwarmu na yau da kullum, abubuwan da muke rayuwa da shi yana gare mu ne. Kowa ya shiga bakin ciki akwai yanda yake yi. Wani ya shiga bakin ciki cikin Afirka yana aza hannun shi bisa ne, ka gani, yana birgima, ka gani. Shi yasa bugun kirgin da mu muke yi nan muna buga ne bi unwanin bakin ciki yana damun mu, yana damun mu da abin da yake ya faru, alama ne na damuwa. Kamar yadda yake bakin kuma alama ne na damuwa, ka gane. Da mun yi magana na ce maka da ce yau ubana zai bar duniya, sai ka zo ka iske ni na yi three pieces da agbada mai lafiya, three pieces, takalmi fari, wando fari, riga ce, wanga wani irin mutum ne. Shin akwai hadisi da ya hana ni karin sa farin kaya? Akwai ayan da ya hana ni karin sa farin kaya? Amma da yake al'ada, adatan ba mu saba gani haka ba. Sa in ba ka sa baki ma ka sa wani abu dai ba fari ba. Amma da za a zo wurin ka, zo a iske matanka ta haifu, ta haifu maka tagwaye, amaryanka, sai
Sheikh, ka yi addu'a Allah ya sa, bari ce Allah ya sa ya tabbatar tagwaye, Allah ya tabbatar shi.
Amin, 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 amin. Allah ya yi maka kuwa tunda na faɗi ka samu da albarkaci Imam Hussein. Ka zana shi inda ruwa bai sharewa insha Allah. Sai muka zo, ai farin ciki ne, jin daɗi ne. Sai muka zo muka iske ka dress black black. Adatan al'ada mai mutane ce, "Ah, mutumin ga yana da lafiya, ka samu wanga babban nema, ai farare ya fi ka sa ai." Me yasa ake ce wannan? You see, wannan irin wannan nan choice mutane ne. Ka gane, choice mutane ne. Addini ya bar su wannan wuri su yi choice su. In sun samu bakin ciki sun yi ta bugun kansu haka ne, wannan choice su ne. Sun yi ta bugun kirgin su, choice su ne. Ka gane ko? Shi yasa wanda mun muka yi muke yin nan shi ke ga. Amma na ji da zuma kana tambayan game da shani yanke-yanke.
Mu kafi gabanin mu zo wurin Ahlul Bait.
Alaihi salatu wassalam.
Kamar ana daraja ko an daraja wani, ana daraja wa'ansu suna yafi wa'ansu.
Wani abu kaman Saidina Ali, wani abu kaman Imam Hussein. Me ya kawo ake daraja wa'anga mutane da na Fadima? Me ya kawo ake daraja waɗanga cikin Ahlul Bait ya fi sauran, wato khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saura?
Kamar su Abubakar da su Umar kake. Oh, wannan nan kagan ba mu ke daraja su ba. Allah ya ce cikin Kur'ani, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallamna, minhum har zuwa ƙarshen aya. Allah wai shi ya fifita ma annabawa wasu kan wasu, amma mafificin halittan Allah baki da shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Iyalan shi kuma sun fi iyalan kowa. Akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, maluman sunna ma sun sani, manzon Allah ya ce, addibu auladakum ala thalathi khisalin. Ku ladabtar da 'ya'yanku, ai ku nuna ma 'ya'yanku, ai ku educate 'ya'yanku kan abubuwa guda guda uku. Na farko, hubbu nabiyikum, nuna musu son manzonku, wa hubbu ahli baitihi, da son iyalan manzon Allah, wa ala tilawatil Qur'an. Sannan da wannan hadisi shahararren hadisi ne wurin kowa.
Kaman wanga hadisai ba a jin sa fa.
Ana ji, ba a son a yi bayanin su ne. Ai malumma za su dinga bayanin irin wanga hadisai, za a ce, ah, shi dai Shi'awan na da gaskiya, abin da suke faɗi wa haka ne. Mu kuma ba muna son a ce muna da gaskiya ba, muna son motan nan na musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fixing shi nan, motan ta samu accident, ta samu hasari, gaban ya babbare, ya samu accident, irin mota ya samu accident, gaba duka malam ya bata, glass ya babbashe, ya mammarkude gefe. Musuluncin da muke tafiya da shi yanzu haka markadadde muke tafiya. Malam, ana ciki, ka san in lori ya samu accident yana tafiya, kuna ciki, me za ku yi ta yi? Kuwa za a yi ta. Yanzu irin wannan mota muke ciki, kowa na kuwa
nan, waɗanga na kuwa. Cikin wannan mota aka kuwa. Sheikh, kan zancen yanke-yanke da buge-buge, ta samu asali kuma a cikin addinin Shi'a ko cikin wato research na Shi'a ya tabbata?
Ya tabbata. Ka gan abin da muke maganan shinga, da yake khalifofin da muka yi batun su, manzon Allah ya bar su nan, mutane ba su waiwaya sun nemi ilimi gare su ba, saboda su nan manzon Allah ya ce a bi su sallallahu alaihi wa sallam. Da yake sauran mutane ba su bi su ba, mu mun bi su. Yasa akwai hadisai daga Imamu Jafar Sadiq wanda ke nuna a yi bakin ciki a buga kirgi, umarninsu ne. Ka gane? Ko Imamu Zainal Abidin, umarninsu ne. Ko Imamu Aliyu Rida, hadisin da na karanta yanzu ga Imamu Rida ce, yabna Shabib, in kunta bakiyan li shay fabki li Husayn. Wanga hadisin ya kana neman wurin su ba ka samu, wurin mu yake. A'imman nan da yake sun jahilce su, ba su nemi su gane su ba, bal su sun isa, sun kebe kansu da sahabbai ne. Shi yasa irin waɗanga mutanen gan da manzon Allah ya ce a bi sunna sallallahu alaihi wa sallam, ba su samun sauran bayani wurin su. Yasa su suka ce muna akwai bakin ciki mun iya mu buga kirgi. Ka gane? Hatta ma Nana Zainab, kanwan Imam Hussein, ita abin da yasa wasu ke yanke-yanken na shi, lokacin da ta ji kashe Imam Hussein nan, ta damu, sai ta ɗauki wani abu ta buga goshinta, shi jini ya fito. To kan wannan wasu ke saye suna yi, amma wannan abin nan mu ba mu yin shi. Me yasa? In dai mutanen Ghana ma sun yi adalci, wanga tambayan yanke-yanke bai fi su tambaye mu ba, saboda ba mu iya mu tambaye Sunnawa Ghana kama yaya kuke yin kuna sa ma jikinku bomb.
Ai Sheikh, ka san dole in mutum kana abu ana son a fahimce ka, ya kamata a tambaya cikin abubuwan da kake domin a yi a gane, ko ba?
Ku da Shi'awa ke gane ku. Abin da Shi'awa ke ne, ku tambaye su waɗannan mana. Kun gan ba mu yanke-yanke. To me yasa kuke dokan wanda wasu Shi'awa ke yi wani wuri kuna tambayan mu? Ya, in kun yi muna adalci, ku tambaye mu abin da muke yi. Saboda ba ku gan mu muna yanke-yanke ba. Inda muna yanke-yanke kuka tambaye mu, fine. Amma da yake kun tambaya ba laifi, mu yi muku bayani. Shine me? Shine kun gan wasu Shi'awa ƙasashen waje suna yi. Wannan nan da suke yin nan, maluman Shi'awa duk 99.9% sun condemn. Wai a je ranar ya kai ka kai kanka ka cire jininka ka yi hidima da shi, wannan ya fi da za ka yanka kanka jini ya zubar banza. Kuma malumman da suka sai suka ce a yi wannan abin nan, kamar yadda na ce maka, Nana Zainabin da ta yi wannan, kan wannan suka saya suke ba da fatawa, saboda wai inna li qatl al-Husayn, inna qatl al-Husayn la hararatun fi qulub al-mu'minin. Wai kashin da aka yi ma Imam Hussein nan akwai zafin shi, zafinta hawa yau a cikin zuciyan mazajin mutane suna tafiya, yana da zafi. Ya mai shi yadda yake yanka kanshi, yana so ya ce maka inda yana nan filin daga rannan tare da Husaini, da shi ya kai kanshi an yanka shi haka nan. Yana so ya nuna maka kaman yana son Husaini har malam zai wuce gona da iri.
Ashe inda suna nan za a je yakin Badar, na san da ba kyau kenan.
Da ina zai yi kyau? Ai yakin Badar ai an samu wasu sun saya, wasu kuma sun gudu. Shi yasa kowane lokaci akwai masu sayawa, akwai masu guduwa.
Sheikh, kafin mu zo karshe, Na wa'anda na tambaya da dama, na nemi ji bangarori da suka fito aka zo aka join Shi'a.
Insha Allah.
Amma wani ya ce yana maganan gama, ai farko kaza ne, ai farko kaza ne. Shin Sheikh zai bayyana da mutane inda ya faru, inda ya zo ya join Shi'a?
Gaskiya ne. Kagan da nake zaune yanzu nake magana da kanga, ni ba Accra aka haife ni ba, ni haifaffen Konongo Odumasi ne, garin Blako. Ai ka gane, garin Sule Muntari, Konongo Odumasi, wurin aka haife ni. Haifaffen wurin ne na je karatu. Malami na ne Malam Haruna daga Mamfantini, ya rasu yau, Allah jikin shi. Babban malami ne, maluman kuma shi duka sun san shi. Ya kasance malami ne cikin makarantar Azhariya, ka understand? Na yi karatu wurin shi, tsantsa dan sunna ne, kamun dan sunna. Na bar wurin na yi karatu wurin wani malami daban, shi kuma dan tarika ne, ka gane? Muka zo mu karasa makarantar mu cikin Ahlul Bait. Da muka zo Ahlul Bait, ba da sauki bane muka fahimci Shi'anci. Wallahi fahimtar Shi'anci, malam, yana da wahala, yana da wahala. Sai ka yi hankuri, ka yi karatun sannu sannu sannu, za ka fahimci yadda shani yake. Amma Allah ya kawo sauki, ana iya buga littattafai da Turanci. To irin wannan littattafan Turancin nan yana taimaka wa mutane da yawa suna fahimta. Kuma bugu da kari, kaga Shi'ancin nan, abubuwan Shi'ancin nan yana bukatan hankali da tunani, hankali da tunani. In akwai wani contradict, wani abu no, Shi'awa ba su son irin waɗannan. Komin da Shi'awa ke kan kaman ba wani contradiction da abubuwa ciki. Ehe, sahi sahi. Shi yasa ya bari yanzu matasan da ke tashiwa dukan nan, iyayen sun kai school suna debate da lectures, schools, ko tun SS ma akwai debate, har aje tertiary education akwai debate. Amma makaranta, malamin ka tambaye shi da ya biyu, malam zai daka maka sawa ne, "Hey, shut up." Ba ka ba tambaya da yawa cikin addini. To wannan ba tambaya da yawa nan, mu wurin mu Shi'awa babu. Komi na da reason. In ka tambaya domin me yasa Allah ya ce mu yi sallah, ina da reason faɗi maka don kaza yasa Allah ya ce mu yi sallah, don me yasa Allah ya ce mu yi azumi, don me yasa Allah ya ce mu yi zakka, don me, don me, komi na da reason. To kai malami, me yasa baka so a tambaye ka? To aka tambaye ka za ka yi fada, it means baka sani ba.
Kila malamin bai da wannan ilimi.
Bai da wannan ilimi. Sai ka rufe mutane zuwa ga wanda suka san wannan abin, saboda su iya su yi mai a koyi wannan abin, a karantar, a san abin da yake ya kamata. Ka gane ko? Shi yasa irin wasu abubuwa contradict, ɗan samaru nan da suka tashi yanzu suka wayin nan, kana iya ka ji malami ya yi wazi, maganganun shi nan contradiction zalla, amma ya zo wurin Shi'awa bai gani haka nan.
Kenan a daidai wanga lokaci ina son Sheikh ya confirm min a cewa idan ana son a fahimci Ahlul Bait, sai an yi karatu ke.
Sai an yi karatu. Kai, so nawa lokacin da kake Radio University na zo muna karatu, ya kake ga karatun nan? Kana gan wata karatun nan wata budurwar karatu ce, samarin karatu ne, karatu ne wanda yake kai min gafara, maluman sunna ba su cika zuwa suna irin wannan karatu wurin ba. Wurin mu yake fitowa, har da radio Wane ne farkon ma ya bar Shi'awa su fara zuwa Radio Universe? Abubakar Siddiq ne, shi ne wanda yake ya champion Sheikh Abdulsalam Abdulhamid Bansi almarhum. Sannan aka fara ji, ce a akwai malami haka, sannan aka fara ji. Bayan shi kuma Allah ya ji kanshi, isa ya huta, aka fara introduce yaran shi da almajirai, a malamin ya bar wani abu. To ka gani, da sannu sannu. To irin wannan nan mun yi maka magana, kai da kanka ka duba kamar magana da muke faɗi wannan, ba muna da niyyar mu je mu saka wuta ba ne, a muna da niyyar mu faɗi maka ainihin abin da manzon Allah ya bar baya, sallallahu alaihi wa sallam. Misalin kana cewa hadisi, akwai hadisi manzon Allah ya bar halifofi guda fudu, ba hadisi, ba hadisi, a ba hadisi. Hadisin da yake tabbatacce wurin maluman sunna da duniya duka gare mu kuma, manzon Allah wai ya bar mana halifofi guda guda 12. Ba hadisi halifa hudun nan, wannan son ran mutane ne. Kagan akwai wani karya an yi shi, yan siyasa suka san wannan, an yi shi repeatable, a yi repeat, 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 repeat. Shi karya ne, amma shi zai zama kamar mai gaskiya ne, amma karya ne. Ka understand? Kaman abu gaskiya ne, yana son a mai da shi karya, akwai yadda za a faɗi karyan abin wo, shi zai zama kaman karya. Sallan ashan da ake yin ga da wasu hadisan da suke ma duka hadisai karya ne. Ba sallan ashan cikin addinin Musulunci. Ba wani sallan ashan, nafila kai kadai ka yi. Wanda ake tashi a kunna speaker ana damun mutane duka, malam, bai da kyau.
Shi ba gan kaman waɗanga zantuttuka da dama sai musulmai da majority, shan ce majority, sai a majority a ce kaman kuna son ku sa waton ana karaya waton matasa ta wurin bauta.
Ba karya matasa ba ne. Fadi.
Kamar ana sa matasa laziness.
Eh, a sam sam, wanda ake yin gama shi ake sa ma matasa laziness, saboda this year mun ga wani masallaci liman na siye, mutane suna kwance su, ba ku gani ba?
Sheikh, mun gode.
Ayan ga Allah wai ud'u, wa qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Ka bar damun mutanen kana sallah, ina ruwan wanda sallan ka yi sallan ka kai kadai.
Allahumma salli ala Muhammad Sheikh, a ƙarshe ina son kai mana addu'a saboda an yi bikin tafiya wato na wani lokaci gabanin aji ya so shi imamunmu, imamun Shi'a gaba ɗaya na ƙasar Ghana, ya yi mana zance, ya so sai mu wase.
wa ali Muhammad.
Wani ƙarshen nasiha za ka ba mu, mu musulmai da kuma mabiyan mazhabar Ahlul Bait?
Abin da zan faɗi ma mutane ta karshe-karshe shine ba, Shi'awa da muke maganganun ga, ba muna magana ba ne mu batar da wani, ba muna jawo ka ka zo mu baka ti ka sha mu bata hankalinka ba ne. A'a, muna son ka zo ka bi ainihin asalin addini. Ainihin asalin addini da mutane sun bar, suna bin abin da yake ba shi ne asali ba. Bari in gwada faɗi maka wani abu. Yanzu misali, a min gafara, yan uwaye na tudu Farafarawa, in Farafara na Twi ko yana Hausa, in ya ji Hausa, irin yanayin yin Hausan shi, yana Hausa ma, shin Bahaushe ya ji kamar me yake fadiwa? Asalin Hausa kenan. Ya ji Hausa wo, zai je yana Hausa, kuma watakila ya koya ma mutane ma irin wannan Hausan shi ne. Amma in Bahaushe ya zo ya zama da su ma, bai gane kamar yana yi wani da asalin Hausan na aka yi me aka juya ta zuwa haka. Yasa Musuluncin nan yadda Manzon Allah ya zo mana da shi, sallallahu alaihi wa sallam, akwai juya-juya cikin Musulunci. Kur'ani ya zo karara, wai ka yi alwala ka shafa kafa, yaya kake wankewa? Wai wa atimmu siyam ila layl, duhu ya shigo sannan ka sha ruwa, yaya kake shan ruwa in dai rana ya dan faɗi no, duhu bai shigo ba ke shan ruwa, yaya? Komi clear ne, saboda constitution mu shine Alkur'ani.
Sheikh, in dai za mu bi wanga shi dai, wa'anda ke kasan waje an mutu kenan, because rana bai faɗuwa domin su suna count 24 hours ne. Yasa kamar longer night.
Wannan batun fikihu kenan, wannan she malumman fikihu su haddada musu. Batun fikihu ne, sun iya su sha ruwa, ruwa rana na saye. Amma mu da Allah ya mana sauƙi, muna ganin bullowar rana, mu ga fadiwar rana, ya kamata mu ji according to Qur'ani.
Mu je according to Alkur'ani. Jama'a, duka-duka kenan tattaunawa da muka yi da Sheikh Bandago.
Idan na ce za mu ci gaba, insha Allahu mun yi shekara 2 muna zamne nan ga ana tambayawa, ana ba da jawabi, amma akwai tafiya da za insha Allah za mu kawo muku wannan tafiya da ikon Allah. Muna neman ku kasance tare da mu. Gaskiya TV ba a bambanci kai, ra'ayi ne, ka zo ka nuna naka, in nuna nawa. Na gan naka ya dace in bi, in ka gan nawa ya dace ka bi nawa. Manufar Gaskiya TV kenan, a waye ma mutane hankali. Sunana Mahmud Abdulmumin. Na'am.
Bai kamata ku yanka wani musulmi ku bari ba, saboda za ku yi wannan bai yi ba. Sunnawa kawai ke duban Gaskiya TV ba, Shiyawa na duba, Sunnawa na duba, Tijaniyawa na duba, Ahmadiyawa na duba, waɗanda ma ba musulmai ba ma suna duba. So therefore ya kamata ku yi adalci cikin aikinku, ku je wurin kowa, ku kawo kowa ya zo, ku zo ku present kowa.
Cikin shi muke yin nan insha Allah. Kamar kan da na gaya muku, sunana Mahmud Abdulmumin. Ba za mu haje ta aka ba, kowa ya zo. Inda abinda za ka zo ka yi ba za ka zo ka kaskantar da musulunci ba ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wata rana.